Kukan Kurciya, shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Bakin Alƙalami wanda Hafsat Ahmad Ladan ta wallafa. To idan dai masu haro na biye da mu a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda muka ji Hajiya Amina ta su madamuwa da irin al'amuran da ke faruwa a cikin gidansu, da har muka ji take cewa mai gidanta Alhaji ya juyo kalle ta ya ce, "Eh Hajiya." Sai ta girgiza kai ta ce, "Amma kan wannan hanya da kake bi ba mai ɓullewa ba ce. Wallahi ina mai baka shawara ka yi gaggawar gyara halinka, ka daina goyon bayan zalunci tun kafin ka gamu da mummunan sakamako. Gatan nan da kake nuna wa Najib na banza ne, na cuta, wanda gaba daga kai hashi abin ba zai muku kyau ba. Ka saki yaro ka shagwaba shi yana lalata yaran mutane saboda kana takama kana da kuɗi, shi yasa za ku cuci duk wanda kuka ga dama. Ni matarka ce mai ƙaunarka, ina roƙonka wallahi ka farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ka, ka san halin da yake ciki. Don matuƙa kuka ci gaba da tafiya a haka, to wata ran kuwa Najib zai ɗauko ma abin da ya fi ƙarfinka, abin da zai saka ka kuka da hawaye, idan ba ka yi sa'a ba ma ka haɗu da." Muka ji kuwa sai ya ce, "Ke," ya daka mata wata tsawa gami da miƙewa tsaye, "Dakata Amina, ke har kin isar da zaki sanya ni a gaba da wannan banzan zancen? Najib ɗanki ne ko nawa da zaki sanya mana ido akan abin da muke aiwatarwa? Ko me Najib zai yi zan bi bayansa, ba zan lamunci a ci zarafin gudan jini na ba, kuma ko me yayi daidai ne, ya dace da shi, domin yana da damar da zai yi haka. Ko da a ce dukkan dukiyata ne zan ƙara don tsayawa Najib cikin kowane hali. Don haka a hirɗinki da sake shiga irin wannan sabgar." Magaje buga wawan tsaki ya juya ya fice a zuciye, ta raka shi da ido cike da al'ajabi ta girgiza kai. Wanda ya nisa baya jin kira. Lallai shedancin Najib ya yi tsamari, kuma abin nasa ya girmama, wanda ya kamata kuma ya tsawatar masa ya goya masa baya. Tabbas akwai ranar nadama, domin komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Tana jiye musu ranar da za su karɓi sakamako. Muka ji da daɗe zaune a gurin cikin aikin tunani, ita kam in ban da ƙaddara babu abun da zai kai ta auren Alhaji Ma'azzam, babu abun da auren ya tsinana mata face baƙin ciki da damuwa. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sai dai kamun mu ci gaba, za mu tabbatar da a kasa, a tsare, a zaɓi, in ji Janar Buhari. Mawaƙi Abubakar Ladan Zaria ya rasu. Ba domin zama attajiri ake aikin jarida ba, in ji Buhari Awwalu. To, inna mahaifiyar Ni'ima ta share hawaye da majinar da ke zubo mata babu ƙaƙƙautawa, ta ce, "Amma wannan yaro ya yi mana bazata, ya yaudare mu, muna yabonsa ashe mugun nufi ne a cikin ransa, Allah ya isa." Sai ta dubi kuma Ni'ima da ke takure har lokacin kuka take, ta ce, "Ko da yake babu mai laifi irin ki Ni'ima, domin sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin hawa. Da ba ki ba da fuska ba Najib bai isa ya kusance ki ba. Kin ba ni kunya wallahi, kuma kin cuce mu, kin yaudare mu, kin gurɓata tarbiyyar da muka ɗauki tsawon lokaci muna baki." Kukanta ya tsawaita, ta ƙara sagun inna ta rarrafa, ta ƙara sagun inna da rarrafe, ta damƙe kafafunta tana cewa cikin muryar kuka, "Ki haƙuri inna, ki yafe mu, na san na cuce ki kuma na cuci kaina, kuma wallahi na yi nadama mai girma a rayuwata. Na gwammace wa mutuwata da ganin wannan abun kunyar. Wallahi na ban san yadda aka yi har haka ta kasance ba, Najib ne, Najib ne ya cuce ni." Sai ta rushe da kuka. Jikinsu kuma su yi sanyi tsakanin ɗa da mahaifi. Kuma ƙaddararren al'amari ne wanda Ubangiji ya rubuto tun fil azal sai ya faru, kuma bawa bai isa ya kaucewa ƙaddararsa ba. Sai ta koma jikin malam tana kukan ta ce, "Kai ma malam ka yafe min, ka yi min aikin gafara, ina cikin nadama, wallahi tsautsayi ne, kun san ba halina ba ne." A hankali ya shafa kanta, muryarsa a dashe ya ce, "Cikaddun muminin ƙwarai ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Na aminta wannan abin kaddara ce, mun yafe miki, Allah kuma ya bi miki haƙƙinki.
Sai ki kula, wannan ya zamto babbar ishara a gare ki da dukkan sauran 'yan mata. Babu abin da ya fi mutunci daɗi. Allah kiyaye gaba, tashi ki je ki kwanta. Sai a lokacin ranta ya ɗan yi sanyi, ta miƙe a sanyaye ta shige ɗaki. To a ɗaya ɓangaren Najib ne da Fadwa suna tsaye jikin bishiyar mangwaro da ke da shi a ƙofar gidan nasu. Ya kalle ta da shanyayyun idanuwansa da ke ƙara narkar da ita, ya ce, "Baby na, wai yaushe za ki kawo wa gidanmu ziyara ne? Daddy ya damu da ya ganki, ya kamata ki zo ku gaisa ko?" Ta yi ƙasa da kanta don ba za ta jure irin kallon da yake mata ba. A sanye ta ce, "Ka yi haƙuri ya Najib, ba yanzu ba, lokaci dai yana nan zuwa, domin na san malam ba za ya bar ni ba." Ya ɗan yi jim cikin tunani tsawon lokaci yana fama da yarinyar ta ƙi sakin jiki da shi yadda yake so, duk hanyar da ya bullo mata sai ta kauce. Akwai lokacin da ya taɓa riƙe mata hannu ta firgice ta sanya masa kuka tana ita ba ta so, ƙarshe ta shige gida ko sallama ba su yi ba. Hakika ba don ya kamu da yarinyar ba ƙyale ta zai yi, to amma abin da yake hangowa ya sanya shi dawowa ya nace, domin an ce wanda ya nace wata ran zai dace. Duk yadda ya nuna ɓacin ransa, Fadawa san ba ta damuwa, balle ta biye masa kamar yadda sauran suke yi saboda su, wato saboda su faranta masa. Ita kam hadisai da ayoyin Alkur'ani mai girma take janyo masa, wanda yake sanyawa dukkan jikinsa ya sanyi ya rasa yadda zai bullo mata. Bai taɓa haɗuwa da yarinyar da ya ɓata lokaci a kanta ba, bai sami haɗin kanta ba. A tsaye iyayenta suke, sun ba ta kyakkyawar tarbiyya, ita ma ɗin kuma Allah ya tsare ta. Zuciyarta a tsarkake take, tana da ilimin addini ƙwarai, don haka ba ta yarda da shashanci ba. A zuciyarta ƙwarai ta kamu da son Najib, to amma fa son da take masa ba zai sanya ta saba wa mahaliccinta don faranta masa ba don ya ji daɗi. Idan ɓacin ran nasa ya sa ya daina zuwa gurinta, ai an ce in so cuta ne haƙuri magani ne, kuma wani hanin ga Allah baiwa ne, da can ai bata san za ta same shi ba. Ta sha karantar da shi ya yi haƙuri, idan suka yi aure za a sha mamakin ta ƙwarai, domin a wannan lokacin lada za su samu ba zunubi ba. Ya nuna ɓacin ransa sosai a ranar, ita ma nata ran ya ɓaci, ta ce kenan dama tun asali ba son Allah yake mata ba, abin da yake so kenan a tare da ita. To ganin za ta harba jirginsa sai ya sauko ya ce a ba haka ba ne, a ganinsa dai shi masoyinta ne na hakika da ba zai iya gudun ta ba don rintsi, kuma idan shi ne komai ta nema a tare da shi wallahi zai yi mata. Ita ma ɗin ta ce hakan ne, sai dai ya nemi wani abin banda wannan, matuƙar tana da iko za ta bashi, amma babu biyayya ga abin halitta wajen saba mahalicci kowaye kuwa. Idan har auren yake so to ta amince saboda son da yake mata, yi saurin aikowa gidansu sai a yi biki. Ko bata gama makarantar ba za ta ajiye a yi auren, domin ya fi karatun muhimmanci. Najib kam ya haɗu da ustaziya kan sai kulle duk hikima da dabararsa ta ƙare a kan Fadawa, gashi kullum abu ƙaruwa yake a gunsa, abin kamar masifa, ba zai iya haƙura da ita ba. Gashi ustazancin nata yana matuƙar ɓata masa rai. A ranar ma dai haka suka yi sallama ransu duk babu daɗi. Kai tsaye gidan abokinsa Sadiq ya wuce. Sadiq ɗin na kwance, da yake har zuwa yanzu ta zuru yake, sai dai a kawo mata gidan kawai. Yana kallo da remote a hannunsa ya ji shigowar Najib. Ya tashi zaune yana cewa, "A kai ne tafi da yammacin nan?" Najib ya zube bisa kujera ransa duk a jagule, ya hura iska daga bakinsa kafin ya ce, "Ni ne Sadiq. E, matsala ce ke gare ni, na kuma rasa yadda zan bullo mata." Sadiq ya ajiye remote ɗin gami da tattara hankalinsa gare shi ya ce, "Wace matsala ce abokina? Har akwai wani abu ashe da zai sha kanka ka kasa sarrafa shi? Ko dai har yanzu magana fadawanci ba wani ci gaba?" Ya ja guntun tsaki gami da gyara kwanciya jikin kujerar ya ce, "Wallahi ita ce. Yarinya akwai kafiya da taurin zuciya kamar ba mace ba, ga tsaro a gidansu, kuma ma duk irin yadda suka aminta da ni malam ɗinta ba zai batta mu fita ba. Ga nacin wa'azi a gurinta. Ai na gaya maka yadda muka yi da na nemi riƙe ta. A yau ma maganan muka saki ta zuwa gaida daɗi.
Amma dai zancen ɗaya ne, na rasa me yake damun yarinya. Gashi dai tana so na kamar me, amma kuma ta ƙi bin umarni na, ta gwammace wa ɓacin raina da ta yadda da abin da nake so. Duk dabara ta ta ƙare. Abokina, ka taimaka min mana, ba zan iya rabuwa da yarinyar nan ba har sai na cimma muradina. Sadiq ya shiru cikin tunani, bai taɓa ganin yarinya shi ma irin Fadawa ba da ke wahalar da abokinsa. Zuwa can Sadiq ya saki murmushi game da cewa, a kai, akwai hanya guda ɗaya. Akwai wata bebi na Ashanti, mai kyau ce sosai, ba mu jima da haɗuwa ba, kuma kuna yanayin kama da ita. To ita za mu nema, sai ka tura ta a zuwan ƙanwarka ce za ta raka ta ta gaida su daɗi. Kai kuma sai ka nuna ma baka garin. Tana da mota, sai ta ɗauko ta kawai ta zarto da ita nan gidan. Akwai wani maganin bacci mai ƙarfi, zan je Dr. Nasara ya bani shi, sai mu zuba a lemo. Da ta shigo ta sha, ba za ta sake sanin inda kanta yake ba, sai kai duk abin da kake so. Cikin tsananin farin ciki Najib ya bashi hannu suka tafa, yana ɗaga mai hannu alamar jinjina, ya ce, ka ban taɓa sanin kana da kwanya ba sai yau Sadiq. Wannan shawara mai kyau ce, don Allah kira Shantin yanzu ta zo mai magana. Sadiq ya dariya ya ce, ai tana hanya, mai za ta zo, jira jira kawai za mu yi, ana idar da sallar magariba. An ta iso, ta shirya cikin wata English wears riga da skirt da suka kama ta, kyakkyawa ce ajin farko, kallo ɗaya Najib ya mata yadda lalle suna yanayin kama. Duk da idan an lura sosai za a gane farinta na kanti ne. Bayan gama gaisawa da wasanni tsakaninta da Sadiq, sai ya ƙara mata bayanin abin da ke faruwa da kuma yadda ake so ta yi. Sai ku ta sheƙe da dariya tana cewa, dama har yanzu akwai irin waɗannan mata a zamanin nan? To na ɗauki alƙawari zan bayar da gudunmawata, dole ta faɗo hannu. Yanzu yaushe kuke so a ɗauko ta? Najib ya ce, ni ko gobe ma. Ta ce, to lamba ta kawai za ka bani, kai kuma sai ka sanar da ita ƙanwarka za ta zo ta kawo ta gidanku ko? Nan da nan Najib ya rubuta mata lambar wayar Fadwa, ya kuma yi mata kyakkyawan kwatancen gidan, sannan suka yi sallama ransa fari ƙal. Yana zuwa gida ya buga mata waya ya sanar da ita lallai daɗi na son ta zo su gaisa, shi kuma tafiya ta kama shi, don haka daɗin da kansa zai turo Aisha ƙanwarsa ta kawo ta, in ya so idan sun gaisa da daɗi da hajiyar sai a dawo da ita gida. Ba musu ta ce za ta sanar da malam, idan ya amince za ta zo. A ransa ya ce, wannan shegen malam da tsatsauran ra'ayi yake, amma idan ya san wata ai bai san wata ba. Ya haɗu da samarin zamani. Sun ɗau tsawon lokaci suna hirar, ƙarshe suka yi sallama domin ya ce mata da sassafe zai tafi Abuja, idan ya sauka zai kira ta. To, washe gari tun da sassafe Sadiq da Najib suka je suka samu maganin baccin nan mai matuƙar ƙarfi gurin likitan Sadiq da ya kasance abokinsa. Suna dawowa Ashanti ta shirya da yake a gidanta kwana. Da ya shiga ta kamala a cikin atamfa, riga da zani, ta sanya ƙaton mayafinta. Shiga ta yi masifar mata kyau, sai ta zama kamilalliyar mace. Misalin 11 saura ta fito ta shiga motarta ta nufi gidan su Fadwa. Ita kan Fadwa tun a daren ta sanar da Marabi, malam na shigowa shi ma ta gaya masa. Babu musu ya amince, ya ce ta zo su je, babu komai, ai duk mutumin da ya ce yana yi da kai, kai ma sai ka yi da shi, musamman idan aka duba yanayin rayuwarsu da ta mu, musamman idan aka duba yanayin rayuwarsu da tamu, amma ba su nuna kyama ba, mu bai kamata mu nuna ba. Kuma na auna Najib sosai, ban hango wata illa a tattare da shi ba, sai dai karki daɗe kuma ki kame kanki cikin mutunci da girmamawa, duk da ba ni da haufi a kanki. Fadwa ta amsa da to. Don haka washe gari da Ashanti ta kira ta ta ce ƙarfe 11 za ta zo, sai ta shirya tun 10:30 ta zauna tana jiranta.
Malam haddasa yawa a sayo alkaki da wata tsohuwa ke yi a makwabtansu, aka cika samirori don ta kai musu. Da tambaya Ashanti ta ƙaraso har ƙofar gidan, ta yi fakin, ta fito ta shiga cikin kamilalle shigata. Mama Rabi ce a tsakar gida ta ji sallamarta. Ta ɗago da sauri gami da amsawa tana fara'a. Daga ganin yarinyar kasan ƙanwar Najib ce saboda kamar da suka yi. Ta ce shiga ciki. Ta ce shiga ciki kin ji, tana ciki Fadawan. Tana shigowa ita ma kamar ta fara gani. Ta amsa mata da fara'a, ta zauna bisa sabuwar tabarmar da ta shimfiɗa. Ta ba ta hannu suka gaisa, dukkansu suna dariya. Da yake Ashanti ɗaniya ce, ta saki jiki da Fadawa suna ta hira, tana gaya mata yadda yayanta ya mato a kanta, kuma su duka gidan suna ƙaunata saboda kasancewa ta abassan shalelan gidan. Ba mama ta shiga sun gaisa ta ce ku tashi ku tafi kada rana ta yi. Suka yi mata sallama suka fito, da yake bata san gidan su Najib ɗin ba. Ko da suka iso gidan Sadiq bata kawo komai ba, Ashanti ta kulle mota suka shiga gidan. Dama suna falo, suna jin hon ɗinta suka koma ɗaki. Dama an jera komai akan tebur, take away ɗin da aka yi mata a restaurant da lemon da aka sayo aka zuba maganin. Ashanti ta ce ta zauna, bari ta shiga ciki. Tun da suka shigo sai gaban Faɗuwa ya yawaita faɗuwa, wanda bata san dalilan haka ba. Sai jikinta duk yayi sanyi, kuzarin da ta fito da shi duk ya gudu. Zuwa can Ashanti ta dawo ta zauna kusa da ita gami da cewa ki sha lemo Anti Faɗuwa mana, su Hajiya na kicin, daɗi kuma wanka yake. Sai ta yi yaƙe gami da cewa alhamdulillah ni kan a ƙoshe nake. Sai ku Ashanti ta ɓata rai gami da dubanta tana zara ido ta ce ban gane a ƙoshe kike ba Fadawa, me kike nufi da haka? Dama ashe akwai bambanci tsakanin gidanku da nan gidan, ca nake cikin maza ki shigo mu yi rayuwa, ko dai baki da bane za mu cuce ki. Da sauri Fadawa ta girgiza kai tana murmushi, subhanallahi, haba Ashanti, me ya kawo wannan batun kuma? Ashanti ta saki ɓata rai, a dole in faɗa mana, kuma ko Hajiya da daɗi suka fito suka ga baki sha komai ba ransa zai ɓaci, kuma tunanin da na yi shi za su yi, kuma shi ma ya Najib sai na sanar da shi. Sai Fadawa ta yi murmushi game da ɗaukar kwalin exotic mai sanyin ƙanƙara, mai sanyi ƙarara. Ashanti ta amsa da sauri ta zuba mata cikin kofin tangaran tana cewa inda ina kusa ai anti ba za ta yi aiki da kanta. Fadawa ta yi murmushi, halayen Aisha sun burge ta kamar yayanta. Addu'a ta Allah ya sa iyayensa ma hakan za su karɓe ta. Ta kurɓi lemon, sanyin ya ratsa ta ya kuma yi mata daɗi a baki sosai, sai ta bada himma sosai ta sha. Sai da ta tuna a gidan surukai take, da ta kalli kofin ta kusa shanyewa kada ta yi abin kunya, sai ta rira kofin jikinta na matuƙar sanyaye. Sai kuma ta fara jin wani irin yanayi a tare da ita. Gaba ɗaya gabbanta sun saki, idanuwanta na rufewa. Ta dubi Ashanti da ƙyar za ta yi magana amma sai ta kasa. Daidai lokacin Najib ya shigo, da yake ya ga flashin ɗin Ashantin sanye da gajeren wando da singlet ya shigo. Faɗuwa ta wurare ido sosai tana kallonsa, za ta yi magana sai ta kasa. Lu ta tafi ta kitta bisa kujera. Ai bata ƙara sanin inda kanta yake ba sai a gidansu. Sama sama ta ringa jiyo kuka, ta ɗan buɗe idonta da ƙyar. Sai ta yi ido biyu da Mama Rabi da Malam a kanta. Mama ta sake sakin wani kukan tana cewa buɗe idon ki Fadawa, ki gaya mana wanda ya miki wannan ta'addancin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace masifa ce wannan ta faɗa mana? Malama kukan yake yana wannan kowa ya kasance azzalumi mara tausayi balle imani. Sai kuka ya sarƙe shi har da shishika. Daga nan bata sake sanin komai ba. Mama ta sake rikicewa da kuka tana wayo Fadawa kada ke mutu dan Allah. To ganin halin take ciki, Malam Dan Asabe ya miƙe da sauri ya fice, ko ganin gabansa baya yi don tashin hankali. Cikin sa'a ya sami tasi ya shigo ya sunkuce ta gaba ɗaya suka fito. Mama na kuka ta biyo bayansu. Likitan ya zara gilas ɗin idonsa cike da tausayi ya ce a yadda muka yi bincike Mun gane cewa an bata maganin sanya bacci ne mai ƙarfi, sannan aka yi mata fyaɗe, mummunan fyaɗe kuwa, domin gaskiya an yi mata illa sosai, sai an yi mata aiki, idan ba a yi sa'a ba ma ta haɗu da matsalar yoyon fitsari. Kawai sai ganin Mama Rabi suka yi ta kife a ƙasa, babu numfashi a tare da ita. Da sauri likitan ya miƙe ya kira wasu nurses suka ɗauke ta. Malam kuwa kuka kawai ya durƙushe yana yi cikin tsananin tashin hankali. Kansa da ƙirjinsa na wani irin bugawa, yana ganin abin tamkar almara, wai fa da wasa aka yi wa wannan cin mutuncin, to waye ya mata haka? Ina aka nufa da ita da suka fita da ƙanwar Najib? Shin 'yan fashi ne suka tare su suka yi musu haka ko yaya? Idan haka ne to ina Aisha ƙanwar Najib? Waye kuma ya kawo Fadawa ƙofar gida ya yasar da ita? Sai ya fashe da kuka mai tsanani. Da a ce ya san abin da fitar za ta haifar kenan, da ko kusa bai bari Fadawa ta fita ba. Sai dai ba a tara sani da Allah. Sai zirga-zirga yake tsakanin ɗakunan biyu, hankalinsa a matuƙar tashi, yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da aka shafe rabin awa aka samu Mama Rabi ta farfaɗo. Ya shiga ɗakin ya tadda ita tana ta kuka, shi ma zama ya gefen gadon da take kukan yake, cikinsu babu mai lallashin wani. Da yake da akwai 'yan kuɗi a hannunsa, da su aka samu aka shawo kan matsalar Faɗuwa ta farko, wato mayan da ta shiga, don ƙirzi rage ƙwaƙwalwarta ta jirkice. Sannan raunukan da aka ji mata aka yi mata ɗinki, aka sa mata drip. Saura kawai ta farfaɗo a ga ci gaban da aka samu. Ai sai da ta yi kwana 3 sannan ta farfaɗo. Da safe suna zaune a kanta suna kallo cike da tausayi. Ta buɗe idonta a hankali tana kallon sama, sai ƙwaƙwalwarta ta fara aiki. Ta juya tana kallon ɗakin, sai suka haɗa ido da Mama Rabi. Ta miƙe da hanzari ta isa gare ta, ta rungume ta tana cewa alhamdulillah kin farfaɗo Fadawa, sannu kin ji. Malama ya ƙara so cike da zumuɗi yana ambaton alhamdulillah, sannu Fadawa, sannu kin ji. A take abin da ya faru ya fara dawo Fadawa. Ita dai tun da ta sha lemon nan ta ga Najib ya shigo, ko magana ba ta iya yi, shikenan ta shiga wani hali. Sai wasu al'amura da suka ringa faruwa, tana ji tana gani kamar mafarki kamar gaske, kafin daga bisani ta fice hayyacinta gaba ɗaya. Mama Rabi ta share hawayen da ke zarya bisa kwancinta ta ce Fadawa, gaya mana suwaye suka yi miki wannan cin mutuncin, a ina kuma suke, ina Aisha kanwar Najib ɗin? Sai Faɗuwa take ce da kuka ta kasa cewa komai. Sai a yanzu komai ya dawo kwakwalwarta, ko ta baba babu Najib ne ya kulla mata wannan makircin. Aisha ba kanwarsa ba ce, ‘yar iska ce ta zo ta tafi da ita ya cuce ta. Sai ta sake fashewa da kuka. Najib, Najib ka cuce ni. Malama murya sana rawa ya ce ki magana Fadawa, ki bar kuka, ki fitar da mu daga duhu. Ina kika je? An ce maganin bacci mai ƙarfi kika sha a lemo aka ci mutuncinki. Cikin murya kuka ta ce Malam Najib ne, shine ya aiko Aisha ta tafi da ni wani gidansa suka bani magani. Sai su duka suka zabura cike da kaduwa. Malam ya girgiza kafaɗa ta ce wani Najib ɗin Fadawa, ko har yanzu baki dawo hayyacinki ba ne? Tana kuka ta girgiza kai game da cewa na dawo hankali na, wallahi Najib ne ya haɗa wannan makircin, Aisha ba ƙanwarsa ba ce, wani gida ta kai ni na sha lemu, shikenan na fita a hayyaci na, sai ganin sa na ya shigo, ban iya magana ba saboda duniyar da na ji tana juya min, shikenan ban sake sanin komai ba, wallahi Najib ne, Najib. Sai wani sabon kukan ya sarƙe ta. Najib ka cuce ni, tsakanina da kai sai Allah ya isa. Gaba ɗayansu sun rikice, sun rasa irin ma tunanin da za su yi a kai, maimaita zancen kawai suke, Najib. Malam idan sai jajir yake duban sa ya ce ba zan ƙyale azzalumin yaron nan ba, sai na yi shari'a da shi, sai na ƙwatar wa ‘yata haƙƙinta, azzalumi mugu mayaudari. Mama na kuka ta ce ya za ka iya shari'a da masu kuɗin nan malam, sai dai ka wahalar da kanka kawai, mu barwa Allah shine zai yi mana sakayya, har abada dai kan ba za mu yafe masa ba.
Malam ya shiru cikin tunani, zuciyarsa na tafasa. Maganganun Mama Rabi haka suke to, amma tabbas ko da bincike ne sai ya je gurin mahaifin yaron nan ya sanar da shi ta'asar da ya masa. Kawai sai miƙe fice. Mama Rabi na faɗin malam malam, amma bai saurare ta bai waje. Mama ta rungume Fadawa da ke kwance a gadon bata ko iya kyakkyawan motsi, su duka kuka suke. To, kasancewar ya san sunan Dadi Alhaji Ma'azam Bello kuma sanannen ne, bai sha wata wahalar gane gidan ba. Yana isa ya sanar da mai gadi a ce da mai gadin yana da bako. Wato a ce da mai gidan yana da bako. Dadi na falo shi da Najib suna hira, mai gadin ya sanar masa. Ya ce a shigo da shi. Yana baye da mai gadin har cikin katon falon shakatawar Dadi. Sam idon malam a rufe ki bai magana Najib ba, idanunsa sun dushe bayan ja da suka yi har lokacin kwalla ce take zuba. Ya fi tausayawa Fadawa fiye da kowa bayan bakin tabon da ya mata ya haɗe da muguwar lalura. Malam ɗan Asabe ya durƙusa yana gaida Dadi, yana daga kishingiɗe amsa yana kallonsa. Najib ma da tun shigowarsa ido ya zuba masa ya ji da wacce ya zo. Daidai nan Hajiya Amina ta yi sallama ta shigo da ƙaton faranti a hannunta. Ta zubo masa dambun nama da lemo da yake ya ce baya buƙata abinci kuma ya ce ta kawo masa nan. Malam ya rusana idonsa jawur, muryarsa ta dakushe ya ce, Alhaji, ƙarar yaron ka Najib na kawo maka bisa ga ta'addancin da ya wa ɗiyata. Ya yaudare mu da nuna yana son ta za ya aure ta, muka amince masa. Yau kwana 5 ya takura sai ta zo ta gaishe ku don kuna so ku ganta. Da ya ga na ƙi yadda shi ya ɗauke ta su da ya ga na ƙi yadda shi ya ɗauke ta su je, sai ya haɗa baki da wata yarinya ya ce ƙanwarsa ce. Ta zo a mota ta ɗauki Fadawa ta kai ta wani gida ya mata mummunan fyaɗe, sannan suka kawo ta ƙofar gida da dare aka yasar. Yanzu haka tana asibiti kwananta 3 sannan ta farfaɗo ta yi mana bayani. Ya yi mata illa wadda idan ba a yi sa'a ba ta haɗu da babban matsala. Sai kuka ya ci ƙarfin Malam ɗan Asabe kasa ƙarasawa. Sai ko Dadi ya tashi zaune yana kallon Malam ɗan Asabe. Sai kuma ya juyo ya kalli Najib da ko gezo bai ba, sai ya fara faɗa, wai ni ina zani ne da wannan shegen ƙorafin na jama'a? Eh, ɗan ɗaya namiji kenan da Allah ya bani, amma an sanya ido a kansa ana neman ganin bayansa. Daga a zo a ce yayi wa wannan ciki sai a ce yayi wa wannan fyaɗe saboda shi kaɗai aka tsana. Eh, to ni kan babu wanda zai haɗa ni da ɗana. Eh, na sakar wa Najib ragamar komai, yayi duk abin da yake so, lokacinsa ne kuma yana da damar yi hakan. Don haka malam, sawunka a likafa ka tashi ka fice tun kafin na batar ma. Eh, na sanya a kulle ka. Idan ban da rashin mutunci ka zo har cikin gidana ka yi wa ɗana sharri? Ina gamin sai ina ɗiyar ka ɗiyar matsiyata, ga mata da yawa a gari. Sai a lokacin da Najib ya yi magana, Malam ɗan Asabe ya kalle shi da sauri, san bai san yana gurin ba. Idan sa a rufe ya ce, shiru da bakinka Dadi, tabbas ni ma ni na sa aka ɗauko min Fadawa, amma kai tsoho idan ban da rashin hankali kuɗaɗen da na ringa kashe muku kayi zaton a banza nake kashewa? Ai saboda na san zan fanshi kuɗina ne. Don haka maza ka tashi ka fice, ba a kyauta na samu ba, kuɗina ne. Malam ɗan Asabe ya ringa girgiza kai yana share hawaye da majinar da ke zubo masa. Yana kallon Najib ya ce, Najib, Najib, dama haka kake, amma ba komai, akwai Allah zai yi mana sakayya. Ka cuce mu ba kuma za mu taɓa yafe maka ba. Sai ko Dadi ya miƙe da sauri yana daka masa tsawa ransa ɓace ce, kai ka tashi ka fice min daga gida tsohon banza, bayan kun ci kuɗi har kana da bakin da za ka zo kai wata magana? Idan kaga kuma baka haƙura ban mu ji sammaci a kotu, aikin banza da yobi. Yana share hawaye ya miƙe yana tangaɗi ya fice daga falon. Sai kuwa Hajiya Amina ta miƙe a fusace tana jifarsa da wani mugun kallo. Sai a yau na daɗa tabbatarwa ba ku da imani daga kai har ɗan naka, kuma wallahi wannan mugun ta'addancin da kake ɗaurewa Najib gindi yake Sai ya ƙare a kanka, sai ka yi kuka da idonka, na yi nadama aurenka. Shut up! Ya daka mata wata razananniyar tsawa yana zara ido. Ashe Amina, iskancin naki har ya kai nan? Mara mutunci, butulu, na rufa miki asiri na aure ki kina cikin talauci, kuma babu ƙoƙarin da kika iya sai na ƙaton kashi ba haihuwa. Ɗan da na mallaka kin sanya ido a kansa. Ita ma ɗin a hargitse take dubansa ta ce, duk wani iskanci da akoyanci ya ƙare a gidanku. Ni dai ka san 'yar gidan mutunci ka auro, na kuma gode Allah da bai nufe ni da haihuwa da kai ba. Da dai da daina haifi bara gurbi irin ɗanka, wake ɗaya ɓata gari, wallahi gwanda na mutu babu ɗa a duniya. Me za a ci da zuri'ar ku, zuri'ar da babu Allah cikin ranta? A fusace ya kai mata wani wawan mari ta goge, wato ta goce. Fice ki bar min gida, na sake ki. Bana buƙatar ki ƙara min minti 5 a gida, kuma kada ki ɗaukar min komai banda suturar jikinki, domin babu abin da kika zo da shi, matsiyaciya. Masu mu fara jiran sakayya daga gobe. Mun gode, sai ya ce assalamu alaikum.